العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Yau 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1447, wadda ta yi daidai da 21 ga watan 2, shekara ta 2026 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na huɗu a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. Akwai tambaya ɗaya da aka turo, za mu amsa ta kafin mu tashi. A yau za mu tashi aya ta 41. Na'am. Wannan tambayar ya ce, da Allah a yi wa malam tambaya, idan mace na da ciki kuma aka yi saki ta koma gidan iyayenta, to kafin a yi sakin ya biya mata umra da yardar mijin za ta je tare da 'yan uwanta da iyaye, to za ta iya zuwa umra? Za ta iya zuwa umra, amma sai da izinin mijin, tunda yayin da take da ciki ba ta haihu ba, tana cikin idda, kuma idda akwai haƙƙin mijin a ciki. Idan ciki ne, ko da ciki ne, ko da wato idda ce wadda take ta saki ba'ini wanda babu kome, akwai haƙƙinsa a cikin cikin. Saboda haka sai da izininsa za ta yi tafiya, tunda tafiya ce wadda ta wuce masafatul qasr, wadda tafiyar da ake yin kasuru. Saboda haka sai ta nemi izinin mijin, in ya bata izini sai ta tafi tare da 'yan uwanta. Wallahu ta'ala a'lam. Wacce ce ta biyu? Na'am, bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق، فمن اهتدى فلنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت عليهم بوكيل. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل أولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce, inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqq. Mu mun saukar maka da alqur'ani ga mutane bil haqqi, da gaskiya. Faman ihtada fali nafsi. To don haka wanda duk ya shirya dan kansa. Wa man dhalla fa innama yadhillu alaiha. Wanda ya bata to yana bata ne akan kansa. Wa ma anta alaihim biwakil. Kai kuwa ba wakili ne a kansu ba, wato makiyayi, ballantana ka tilasta su akan bin shirya. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya saukan masa da littafi da gaskiya domin ya kwantar masa da hankali akan wato a dogewar mutanensa, dogewar kafirai akan kafircinsu, tunda sun doge akan kafirci duk da bayanin hujjoji da aka yi, amma tare da bayanin hujjoji tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu yanabi'a Wannan duk jerin wato hujjoji ne har ya zuwa ga inda yake cewa daraballahu mathalan rajulan fihi shuraka mutashakisuna wa rajulan salaman li rajul. Duk waɗannan hujjoji ne da ayoyi da waɗanda suke da rabo, wato in suka yi tunani za su gaskata su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suka dage suka doge akan kafircinsu har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, qul ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Ya ku mutane na, ku ci gaba da aiki akan halinku, ni ma na kan aiki akan halina. To kaga wannan ya nuna sun riga sun dage sun a kafe akan rashin imani da rashin gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa masa damuwa akan sha'aninsu ta hanyar tunatar da shi irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa da kuma tunatar da shi cewar duk da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa nauyi ta hanyar aiko da Alkur'ani zuwa gare shi, amma Allah bai ɗora masa tsayuwa a kansu kan cewa dole sai sun yadda ba. Idan ya isar, wanda isarwa ita ce tabbas abin da ya yi, to wannan ya sauke nauyin da yake kansa. Idan kuka lura nan Allah ta'ala ya ce inna anzalna alaikal kitaba, mun saukar da littafi a kanka. A farkon surar kuma inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahuddin, mun saukar da littafi zuwa gare ka da gaskiya. Can aka ce anzalna ilaika, nan kuma aka ce anzalna alaika. To akwai bambanci tsakanin waɗannan ko babu bambanci? Waɗansu malamai sun ce babu bambanci, duk dai bayani ne cewa Allah ya saukar da Alkur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗansu malamai kuma sun bayyana bambanci tsakanin, musamman sun zo a cikin sura ɗaya inda Allah ya ce anzalna ilaikal kitaba, kamar yadda ya ce a farkon sura, wato mun saukar da littafi zuwa gare ka, domin ila tana nuni na tikewa, wato mun saukar da shi zuwa gare ka. Saboda haka bayanin ni'imar Allah ne a gare shi cewa Allah ya saukar da littafin nan ba tare da wani yankewa ba ya zuwa gare shi, sai da ya tike zuwa gare shi, cewa ya karɓe shi, Allah ya sadar da shi zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wanda a cikin wannan akwai wato kambama sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai Allah ya biyar da ayar da ya ce fa'budillaha mukhlishan lahuddin, dan haka ka bauta ma Allah kana mai tsarkake bauta a gare shi. Ai wato sanadiyar wannan ɗaukaka da Allah ya baka na saukar da littafi har ya zuwa gare ka, to kai kuma ka bauta ma Allah kana mai tsarkake bauta a gare shi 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 kadai. Saboda haka tunatar da shi ni'imar Allah ce zuwa gare shi. Amma yayin da ya ce inna anzalna alaika, mun saukar da littafi a kanka, wannan dan ya tunatar da shi taklifi ne, cewa mun saukar maka da littafi, mun kallafa maka nauyi akan isar da wannan littafi. Saboda haka nan wato makami ne na tunatar da shi wajibin da Allah ya dora masa, domin ita ala tana zuwa ne akan ɗora nauyi, akan kallafawa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu, an wajabta littafi azumi akan ku. Yace kutiba alaikumul qitalu, an wajabta yin yaƙi akan ku. Duk wani abu ne wanda yake mai nauyi. To shi yasa nema nan da yake makami ne na bayyana cewa haƙƙin tabligi, isar da saƙo, yana kan annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce inna anzalna alaikal kitab, kamar yadda Allah ya ce inna sanulqi alaika qawlan thaqila, za mu jeho a kanka magana wadda take mai nauyi. Kuma ya ce wa ma anzalna alaikal kitaba illa litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhi, ba mu aiko da littafi a kanka ba sai don ka bayyana wa mutane abin da aka wajabta musu. Amma yayin da ya zamanto wajen bayyana matsayin sa ne da ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa, sai a yi amfani da harafin ila, kamar yadda Allah ta'ala ya ce Lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi. Sai dai Allah yana shaida da abin da ya saukar izuwa gare ka. Wato Allah yana shaida a gare shi saboda wannan ni'ima da ya masa. Nan wajen ba makami ne na a tunatar da shi cewa an ɗora masa isarwa ba, a'a, a sanar da shi cewa an naɗa shi wannan babban matsayi na kan cewa aka saukan masa da littafi, kuma Allah yana shaida akan haka. To haka zalika ma in kuka kula dangane da muminai a cikin Suratul Baqara, Allah ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim. Amma a cikin Suratu Ali Imran sai ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim. A can Suratul Baqara, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma muminai cewar wato Allah ya zaɓe su, ya sanya su sun yi imani da abin da aka saukar har ya zuwa gare su, aka fifita su da wannan wahayin, da kuma aka sa su suka yi imani da abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi. Shi ya aka yi amfani da ila, tunda a nan wajen ai bigiran da suke cewa ne wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu, suka ce ku zamanto wato Yahudawa ko Nasara sai ku shirya. To sai Allah ya bayyana ni'imar da ya yi ma muminai, shi yasa sai aka ce ku ce mun yi imani da abin da aka saukar ya zo har zuwa gare mu, wato ya zaɓe mu, ya sadar da wahayi har zuwa gare mu. Amma can wajen taklifi ne na kan cewar an kallafa mana addini wanda yake shine addinin annabawa, sai Allah ya ce qul amanna billahi wa ma unzila alaina, da abin da wato mun yi imani da Allah da abin da aka saukar a kanmu aka ɗora mana yinsa shine na addini na musulunci. Sai aka biyar da ayar da cewa wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala min. Wallahu ta'ala a'lam da wannan tafsilin. Haka waɗansu daga cikin malaman tafsiri suka yi ishara zuwa gare shi. An faɗi, an ambaci Alƙur'ani da alkitab, wato littafin, mun saukar da littafin zuwa gare ka. Wannan akwai girmama sha'anin Alƙur'ani, domin kamar wato shine kaɗai littafin Allah, domin dukkan littattafan Allah Alƙur'ani ya tattara su. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Yana gaskata duk littattafan Allah kuma yana hukunci a kansu. To sai Allah ya ce mun saukar da littafi a kanka ga mutane, ai domin amfanin mutane, domin ya zamanto shiriya ga mutane, domin ya zamanto bayanin gaskiya daga bata. Wato wannan a tunatar da mutane ne ni'imar da Allah ya yi na saukar da Alƙur'ani. Wato kamar yadda Allah yake saukar da ruwa don ya rayar da halitta wanda mutane za su samu abin da za su ci, to haka Allah yake saukar da ayoyi don ya zamanto rayuwa ga rayukansu domin su shirya. Domin cikar rahamar Allah shine ya zaɓa, shine saukar da littattafai domin shiryar mutane. Kar Allah ya bar mutane a cikin duhu, kar Allah ya bar mutane da shaidanu, kada Allah ya bar mutane da soyace-soyacen zuciyarsu. Saboda haka sai ya musu gata, ya musu tagomaci, ya saukar da littafi domin amfaninsu. Amfanin Alkur'ani ya shiryar da su, ya yi hukunci a tsakaninsu, ya zamanto littafin tsarin rayuwa a gare su. Ba kuma kawai littafin tsarin rayuwa ba, ya zamanto littafin ibada wanda za su rinka karatunsa, suna samun kusanci ya zuwa ga Allah da shi, suna samun tsani ya zuwa ga samun karɓar addu'arsu, su zamanto suna karanta shi kamar yadda ahlul kitab suke karanta littafinsu. To haka nan Allah ya saukar da Alkur'ani domin amfanin mutane. Wannan duk yana daga cikin wato alheri da ke cikin saukar da Alkur'ani. Kuma Allah ya ce bil haqqi, shi littafin Allah ya saukar da shi da gaskiya, wato a cikinsa gaskiya ce tsagwaranta, labaran gaskiya ne, umarce-umarce da hane-hanen da suka zo hikima ne, daidai ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kalmomin Ubangijinka sun cika a gaskiya da kuma a adalci, wato gaskiya wajen labari da adalci wajen hukunci. Saboda haka saukar Alkur'ani ya sauka ne kunshe da gaskiya, babu ƙarya a cikinsa, babu kuskure a cikinsa, babu son zuciyar wani a cikinsa. Ita ce gaskiya tsagwaranta. Ma'ana ta biyu na bilhaƙi, mun saukan maka da shi da gaskiya, wato saukar ta gaske ce cewa Allah ne ya saukar da shi a gare ka.
Saboda haka babu shakka a cikin, karkai shakka a cikin zuciyarka ya Rasulallah, mai shakka ma kada ya shakka, dan da gaskiya Allah ya saukar da shi, cewa haƙiƙatan nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Wato ruhi amintacce ne ya saukar da shi akan zuciyarka domin ka zamanto cikin masu gargaɗi. Saboda haka a cikin wannan akwai tathbiti, tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ya zo masa tabbas da gaskiya ne. Kuma wannan akwai buƙatarsa saboda irin abubuwan da ake ta jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, a ce mawaƙi ne, a ce wannan wani waƙa ce ta aljanu ne, yana gane-gane ne, gane-gane yake yi, ake sawwala masa. Saboda haka duk irin waɗannan haka ake zubo masa waɗannan maganganu ba dare ba rana. Saboda haka Allah yake tathbitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da Allah maɗaukakin ya sarki ya saukan maka da shi da gaskiya ne, kamar yadda ya faɗa ne a ayar da muka ambata ta Suratul Nisa, lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal mala'ikatu yashhadu. Amma Allah yana shaida da cewa abin da ya saukar zuwa gare ka, wato ya saukar da shi, Allah yana shaida da abin da ya saukar ya zuwa ga gare ka, anzalahu bi ilmihi, ya saukar maka wannan ne da iliminsa, wato da sanin Allah, da umarnin Allah. Wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma suna shaida. To wannan duk tathbiti ne, kuma yana daga cikin kambama sha'anin Alkur'ani da mumini mai karatun Alkur'ani in ya karanta wannan sai ya ji bishara a cikin zuciyarsa, ya ji gwaɓin magana, ya ji izza ta Alkur'ani a cikin zuciyarsa. Sannan Allah ta'ala ya ce famani tada, don haka wato a bisa wannan hakika, to duk wanda ya shirya don kansa, wato shiryarsa domin amfanin kansa ne. Kai ba za ka, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai tilasta ma kowa ya shirya ba. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya riga ya gama bayanin hujja, wanda ya so ya bi, wanda kuma ya ɓata to zai ɓata ne a ƙashin kansa, shine sakamakon kansa, faɗansa zai ɓatansa zai zo ya zuwa gare shi. Sannan aka ce wa ma anta alaihim bi wakil, kai ba wakili ba ne a kansu. Wannan Allah ne yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa sai ya ce masa famani tada fali nafsi, wanda ya shirya dan kansa. Amma yayin da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, sai ya zo da famani tada fa inna ma yahtadi li nafsihi, domin shi zai gaya musu, wanda duk ya shirya to shiryarsa domin amfanin kansa ne. Sai aka ƙara fa inna ma yahtadi li nafsihi a cikin ƙarshen suratu Yunus da ƙarshen suratun Naml. Yace qul ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum faman ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu 'alayha wa ma ana 'alaykum biwakil. Nan kuma ya ce wa ma anta alaihim biwakil, da yake shine yake Allah ne yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma can cewa akai Annabi ya gaya musu sallallahu alaihi wasallam cewa gaskiya ta, ya ku mutane, gaskiya ta zo muku daga Ubangijinku, wanda duk ya shirya to shiryarsa domin kansa ce, wanda kuma ya bata ya bata ne akan kansa, ni ba wakili ba ne akan ku. Kuma ya ce innama umirtu an a'buda rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay wa umirtu an akuna min almuslimin wa an atluwa alquran faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla faqul innama ana min almunzirin. Yace an umarce ni in karanta muku wannan Alkur'ani, wanda duk ya shirya yana shirya ne domin amfanin kansa, wanda kuma ya bata to ka ce ni ina daga cikin masu gargaɗi. Shikenan, wato bazan zamanto ni ne dalilin batansa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama ya ce kar wani daga cikinku ya zo yana ɗauke da raƙumi, yana kururuwa, yana kirana, yana kirana, yana cewa ya Rasulallah, ya Rasulallah. Sai in ce Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qad ballagtuka, na isar maka, na riga na isar maka. Bayan ya gama wannan hudubar ya ce Allahumma hal ballagt, Allah na isar. Wato ya tabbatar da cewa ya isar da sako. To wanda duk ya bata, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah sai ya ce masa ka ce ni ina cikin masu gargaɗi. To wannan shine ainihin adalci.
Wanda yake nuna ma ɗan adam kai ne za a yi mai hisabi kai kai kaɗai. Kuma hankalin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, ba ya baka ba ne kawai haka kawai, ya baka ne don ka yi amfani da shi ka shiryu, domin amfanin shiryar gare ka ne. Kar ka ɓata, domin cutar ɓatar akan ka zai koma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wakili ba ne akan kowa. Kuma a cikin faɗin da Allah ta'ala ya ce linnasi, ga mutane, akwai ishara ga cewa risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gamewa ce ga dukkan mutane ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba face ga baki ɗaya ga mutane, kana mai faranta rai, kana mai gargaɗi. Kuma ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu mulku samawati wal ard, ka ce ya ku mutane, ni manzon Allah ne ya zuwa gare ku dukkaninku. To nan ma cewar wato Alkur'ani Allah ya saukar da shi ga mutane, ba ga Larabawa ba, ba ga 'yan ƙarni na 14 da suka wuce ba, ga mutane. Duk wannan ya haɗa mutane tun daga farkonsu har ƙarshensu, tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya naɗe ƙasa. To sannan Allah ta'ala ya bayyana wato izzarsa da abin da yake ɓanta da shi, saɓanin waɗanda ake bauta ma ba Allah ba. Ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah yana karɓar rayuka yayin mutuwarsu, wallati lam tamut fi manamiha, da kuma ran da bata mutu ba, ita ma yana karɓar ran nata fi manamiha, a cikin baccinta. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, sai ya riƙe waɗanda ya ƙaddara mutuwa a kansu, rayukan da Allah ya ƙaddara mutuwa a kansu, wa yursilul ukhra, ya saki sauran, ila ajalin musamma, har ya zuwa ga ajali abin ambato. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. A cikin wannan akwai ayoyi ga mutane waɗanda suke yin tunani, wato suke amfani da kwakwalwarsu, suke amfani, suke zurfafa tunani, suke amfani da hankulansu domin su gano gaskiya su bita, su gano kuma ayoyin Allah. Nan sifa ce wadda take ba wanda zai yi inkari kan cewar Allah shine yake ɗaukan rayuka yayin mutuwarsu. To kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaukan rayuka ne da wasiɗar mala'iku, kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum, ce ne mala'ikan mutuwa da aka wakilta shi a kanku shine yake ɗaukan rayukanku, shine yake karɓar rayukan. Hatta idza jaa ahaduhumul maut tawaffathu rusuluna, har sai idan mutuwa ta zo ma ɗayansu, sai manzanninmu, jakadunmu, mala'iku kenan, sai su ɗauki rayukansu. Wato dukkan rai da ya mutu Allah ne yake karɓansa. To shine Allah yana karɓan rayuka yayin mutuwarsu. Shi yasa ba wanda ya isa ya hana mutuwa. Falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falaula in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kaga in aka zo mutuwa haka zaka tsaya kana kallo, haka nan zaka ga ran ya fita. Duk wanda ya ga fitar rai zai ga ikon Allah, ba abin da zaka iya yi. Wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq wal taffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhinil masaq. Aka ce ina mai tawaida, ku kirawo su, ku kirawo su, ina likita, a zo a yi resuscitation. Wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Shi ko duk suna wannan, shi a cikin wannan halin shi ya san tafiya ce. A cikin wannan da ake ta kira a zo, ya ce ku ɓata lokacinku, tafiya ce. Wal taffati saqu bisaq, maƙyangyama ta haɗe da maƙyangyama suka miƙe kafa yadda take yayin da mutum ya zo mutuwa, saboda babu rai a can ƙarshen kafar. Ila rabbika yawma idhinil masaq, to zuwa ga Ubangijinka ne makora take wannan rana. Tafiya za ka yi, ba mai hana ka. Shine Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, lokacin mutuwar idan ajalin ya zo. To kamar yadda Allah yake ɗauke rai lokacin mutuwa, to haka ma yake ɗauke rai lokacin bacci.
Saboda haka bacci kanin mutuwa ne, bacci yana kama da mutuwa. Shi yasa a cikin bacci ran yake tafiya a cikin malakut, a cikin halittar Allah, kamar yadda in mutum ya mutu ransa yake tafiya. Kuma shi yasa ba kamar yadda kafirai suke faɗa ba dangane da abin da rai yake gani a cikin bacci, kamar yadda Sigmund Freud yake cewa shi mafarki ba wani abu ba ne illa abubuwa waɗanda suke a can bayan kwakwalwarka wanda wake kama manta da su ko baka san ma da su ba, sai su rinka zuwa maka, ko kuma abin da kake tunanin za ka yi wato in ka farka wanda ka ma manta da shi a cikin abin da yake ce ma subconscious, shine yake zuwa ya suranto a gare ka sai kai mafarki. To wannan yana daga cikin wato abin da yake suka sani kenan, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, zahiri na rayuwar duniya suka sani, amma abin da ya shafi wato ruhi, rai, da abin da yake samuwa a gare shi yayin da yake cikin jiki da yayin da ya fita daga cikin jiki, lokacin bacci da lokacin mutuwa, wannan ba su san shi ba, kuma Allah bai ba da wannan ilimin ga kowa ba. Amma ga alamomi nan yanzu, irin abubuwan da mutum yake gani a cikin mafarki wanda ba su da alaka da rayuwarka, wanda ba su da alaka da abin da ma kake tunani, amma ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka. Ko kuma abu wanda yake zai faru, ba kai ne za ka yi ba, yi za a yi, ka gani a gabanka, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna maka shi a cikin mafarki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza taqarraba az-zaman la takadu takdhibu ru'yal mu'min. Idan zamani ya kusata, wato tashin alkiyama ya kusata a ƙarshen zamani, da wuya mafarkin mumini yayi ƙarya. Wa asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, wanda ya fi su gaskiya wajen mafarki, wanda ya fi su gaskiya wajen zance, wajen magana. Sai ka ga yayi mafarki kuma sai ka gan shi ka falaqis subh, kamar yankewan asuba. To wannan duk yana daga cikin abin da yake kamanta mutuwa da bacci. Kamar yadda rai yake tafiya ya shiga cikin malakut, haka lokacin a cikin bacci, to lokacin mutuwa ma haka rai yake tafiya ya shiga cikin, ya zuwa ga inda Allah Maɗaukakin sarki zai sanya shi. In na muminai ne, inna kitabal abrari lafi illiyin. In na mujrimai ne, inna kitabal fujjari lafi sijjin. Allah ya kiyashe mu. To mutuwa tana da bacci yana kama da mutuwa ta wannan rahiya. To sai Allah, wanda Allah ya rubuta a cikin bacci, duk rai da ya bacci Allah ya karɓi ransa, duk wanda ya kwanta bacci. To wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara masa mutuwa, ko wanda ƙaddarar mutuwa ta hau kansa, kamar yadda yake a kira'ar waɗansu daga cikin ƙurra, Hamza da Kisa'i, sai na yi a hankali wajen ilimin ƙira'at. Ina Mus'ab yana nan? Na'am, ƙira'ar Hamza da Kisa'i, fa yumsiku allati qudiya alaiha al-maut, wanda aka hukunta, aka kaddara mutuwa ga waɗannan rayuka, wato su sai Allah ya riƙe su, ba za su dawo ba. Shi za ka ga an ce mutum ya mutu a baccinsa, ya kwanta jiya jiya muka kwanta da shi, amma aka tashi aka sai karya ƙofa aka yi, ya mutu a bacci. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut kenan. Wa yursilu al-ukhra, ya saki ɗayar, ila ajalin musamma, ba wai ya sake ta ba ne har abada, ya zuwa ga ajali abin ambato. Me ajali abin ambato ɗin nan? Shine alwaqtul madrub li mautiha, lokacin da aka kafa aka rubuta cewa lokacin ne za ta mutu. Duk rai lokacin da ya mutu ba zai ƙetare shi ba. To Allah ta'ala ya ce akwai ayoyi a cikin wannan ga mutane waɗanda suke masu hankali. Wato domin kowa ya san cewa babu wani wanda yake wannan in ba Allah ba. Su kansu kafirai da suke bauta ma gumaka sun san mutuwa ba su ne suke kawo mutuwa ba. Babu wanda yake da ikon ɗaukan rai da sakin rai in ba Allah ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, bisa abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar da ya koya mana ta kwanciya bacci, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira a cikin Sahihain, ya ce idan ka zo kwanciya to ka kakkaɗe shimfiɗarka da cikin zaninka, gyautanka, wato ka ɗauki gefen gyautanka ka karkaɗe. Fa inna ahadakum la yadri ma khalafahu alai, domin ɗayanku bai san abin da ya zo ya kwanta akan shimfiɗar ba bayan ya tashi. Baka sani ba kunama ce a wajen, ko ɓera ne, ko maciji. To tunda ba fitila ake da shi ba a can, ba irin yanzu ba ne. Su ne fa zaɓin Allah. Amma ka gani munan sai ka ga an ce Ai ta rigima da mai aikin gida ba ta je ta miƙar da bedsheet ɗin mai gida ba. Ba ma wai a kakkaɓe shi ba, a miƙar da shi ya zamanto a miƙe. To wai wato karama muke da muka fi a wajen Allah da Allah ya mana wannan? Jarabawa ce. Jarabawa ce Allah yake mana, ya gani za mu gode. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karkaɓa shimfiɗar tasa da gefen zaninsa. Sannan idan ya kwanta, ya kwanta a kwiɓinsa na dama. Sannan ya ce bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Ya Ubangiji na, da sunanka nake kwantar da kwiɓina, nake ajiye gefen jikina. Bismika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu, kuma da ƙarfinka ne nake tashi. Kaga tawakkali ko? Kaga tawakkali. To irin wannan wanda yayi wannan, ai kaga maganin ka samu stroke ne cikin bacci. Saboda ka fawwala ma Allah cewa da shi da sunansa kake kwanciya, da sunansa kuma zaka tashi. Wanda daga ya farka daga bacci din ba zai iya tashi ba, ya samu stroke, ba baki ba ma ya kira a zo a tashe shi, sai dai an ji shiru kawai sannan a zo a ga halin da yake ciki. To amma sai ka ce da su da ƙarfinka, wa bika, da kai ne nake ɗaga jikina. In amsakta nafsi farhamha, in ka riƙe raina to ka ji ran. Wato in kamar yadda yake cewa fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, to ka ji kanta. A wata riwayar faghfir laha. To in ma ka hada dubiyin ko kuma ka ɗauki riwayar Bukhari farhamha, riwayar Muslim faghfir laha. In kuma ka hada dubiyin babu laifi, faghfir laha warhamha, ka ji kanta. Wa in arsaltaha, in kuma ka saki ran ya dawo, fahfazha, ka tsare wannan rai, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, da abin da kake tsare bayinka salihai da shi. To wannan lallai ya kamata mu kiyaye addu'o'in kwanciya suna da yawa, ko ba cewa ake mutum wai ka zaɓa ba, in za ka yi su gabaki ɗaya dukkan. To wannan dai tana daga cikinsu. Kuma yana da kyau a koya ma yara wannan, ya zamanto tana daga cikin wadda za su rinka yi a yayin da za su kwanta, saboda tsari da kuma shiga cikin kariyar Allah. Musamman cewa in ka saki ran to ka tsare shi da abin da kake tsare bayinka salihai. Domin bayin Allah salihai Allah yana tsare su, yana tsare addininsu, yana tsare kansu, yana tsare iyalansu, yana tsare dukiyoyinsu. Domin Allah shine waliyin salihai. Wa huwa yatawalla salihin. Allah shine waliyin salihai. Fallahu khairun hafizan wa huwa arhamur rahimin. Allah shine mafi kyan wanda yake wato ba da kariya. To sannan sai Allah ta'ala ya ce amittakhadhu min dunillahi shufa'a. To duk bayan wannan bayanin, to shin sun riƙi waɗansu iyayen giji masu ceto ne ba Allah ba? Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qilun. Ce ne da su, koda kuwa sun kasance ba sa mallakar komai kuma ba sa hankalta, wato ba su da ikon wani abu, amma za ku riƙe su akan waɗanda za su yi ceto, kuma ko da ba su da hankali, ba sa ji, ba sa gani, ba sa raddin magana, ba su san ma menene, ba su san menene su ba, ballantana ku za ku riƙe su zamanto masu cetonku. Saboda mushrikai suna cewa suna bauta ma gumaka domin su ne za su cece su a wajen Allah, su ne za su cece su, wato suna da alfarma kenan a wajen Allah. Domin ceto wanda yake yin ceto mai alfarma ne yake ceto, mai alfarma ne yake ceto. Kamar alal misali, wato an hana maka haƙƙinka, an hana maka haƙƙinka na gratuity, kai a retiree ne, an hana maka haƙƙinka na gratuity, sai ka samu wani wanda yake da alfarma wajen gwamna, sai ka ce da Allah ka neman min alfarma a saken min gratuity na.
To kaga za ka je ka samu wani mutum ne kawai don kawai kuna sallah tare da shi a sahu ɗaya, ka ce masa je ka wajen gwamna ka nema min alfarma? Wa ma zai ƙyale shi ya shiga wajen gwamna? Amma za ka samu wanda yake da alfarma ne, wanda in ana ganin sa ya je, an san kullum ana ganin su da gwamna, sai a buɗe masa hanya, sai ya je ya ce na zo maka da wane ne, yana neman alfarma, a yi masa. To idan to wannan shi ita ce shafa'a, shine aka hana, wanda shine aka ce man yashfa'a shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha, wanda yake kyakkyawar ceto yana da lada a cikin wannan abin da aka yi. Wa man yashfa'a shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha, wanda ya mummunan ceto kuma, wato ya hana ai haƙi, to yana da laifi akan wannan. To saboda aiki ne na ihsani da ake samun rabo a wajen Allah, shi yasa ba a karɓan lada akan wannan. Ba a karɓan lada, ba zai.